Ƙarshen dadiro kashi na 10. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Kin san Allah, idan muka je kika nuna musu halin jakuna sai na kulle ki, sannan kar ki sake ki fiye zaƙewa don na san ki da iya yi baki duk miyan kuka." Yayi magana yana kawar da kansa. Ta ji sa sosai, sai dai ranar yau da ta jiya ta kasance mata wani iri saboda gaba ɗaya tana jin ta cikin wani irin yanayi. Har suka iso event center ɗin bai sake waiwayenta ba, haka ita ma ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Kowa sai da ya miƙa pass ɗin da aka basu sannan suka samu damar shiga. An shirya komi da komi, gift da sauransu. Bayan sun fito wata sistan Daddy ta ce Abi ya riƙe hannun Habiba, ba dan ya so ba ya riƙe, sai da ya sake gargaɗinta akan kar ta sake ta furta ko kalma ɗaya idan sun ci, saboda kar a gano 'yar ƙauye ce, tunda wannan kwalliyar ta rufa masa asiri. Duk wannan maganar da yake gaya mata, to kawai take ce masa. Suka shiga ciki suna taku a hankali. Sun iso MC ya musu sannu da zuwa, ya nuna musu inda za su zauna. Wow, ni ma fa Habiba ta burge ni, sun yi kyau dukansu saboda shi ma Abi ba daga baya ba gurin ɗaukan wanka. A taƙaice dai har aka yi aka gama Habiba bata bada wata matsala ba saboda Momi na yawan zuwa tana ce mata ga inda za ta yi. Ko da aka buƙaci su fito, Abi ya ce amarya ta gaji, shi kuma yana gudun kar ta kwafsa masa ne. Haka dai aka rarraba gift na agogon hannu, smartwatch mai kyau da su drinks, snacks. Sai dare suka tashi daga nan kai tsaye gidan amarya aka wuce da ita. Tun daga bakin gate mutane ke sanya albarka har suka ƙarasa ciki. Gida ya kyau masha Allah. Kai tsaye suka wuce da ita bedroom ɗinta. Oh Allah zamani, har da Momi a gidan Abi. Aiko Habiba ta sha nasihohi ta ɓangare daban-daban. Momi ta riga su komawa gida, yayin da raguwar suka tsaya jiran a mai da su. Ba ta da ƙawaye, duk yaran ƙannin Momi ne da na Daddy duk sun girme mata. Haka dai suka tsaya a tare da ita har lokacin da su Abi suka shigo. Sadiq da wani babban abokinsa mai suna Ishaq su ne a gaba, sai Abi da ke biye da su. Lamarin ya matuƙar ba Sadiq mamaki, duba da inda Abi ya dinga cika baki akan auren nan yana cewa baya son ta, baya ƙaunar ta. Abin mamaki sai gashi a yanzu ko ƙala baya cewa. Ni ko na ce Sadiq baka san plan ɗinsa ba. Bayan sun shiga suka samu amarya an rufe mata fuska. Kowanne ya zauna suka gaisa da wanda suke zaune. Sannan aka ɗan yi nasihohi da addu'o'i, suka ajiye musu kuɗaɗe masu yawa, sannan Sadiq ya ajiye ledojin kaji suka yi musu sallama tare da cewa 'yan mata su zo su wuce. Har compound Abi ya raka su. Su ko ƙawaye suka shiga mota. Sun daɗe a tsaye shi da abokansa suna tattaunawa, yayin da a can ɓangaren Habiba ta sauko daga kan gado da sauri ta buɗe ledar kaji, sai da ta darje ta baje a saman kafet ta dinga ci tana zara idanu. Ragowar kuwa ta tura a ƙasan filo tare da ɗaura blanket a gurin. Da sallama ya shigo bayan ya gama sauya mood ɗinsa tun a waje ya ƙaraso bedroom ɗin. Daman tun kafin ya shigo tana jin sa ta koma ta lulluɓa da mayafi. Ya nemi guri saman kujera ya zauna kafin ya ce, karki tunanin kin zo gidan nan zaki rayuwar jin daɗi. Sannan karki tunanin kin zo gidan nan saboda ki rayuwar aure ne. Abu ɗaya nake so ki sani shine, sai kuma ya shiru tare da dafa kansa saboda bai so waɗannan maganganun su fito daga bakinsa yanzu ba. I'm sorry, ki yi haƙuri. Na ɗauka da wata nake magana ashe matata ce. Yi magana yana tamke fuskarsa. Miƙewa idanunsa suka sauka akan leda guda ya ce, ina ɗayar? Ƙila ɓera ne ya janye, ta magana tana miƙar da ƙafafunta. Leda ya ɗauka ya fice ba tare da ya tunanin wani abu ba. Daman ba shi da niyyar bata komi. Kai tsaye ɗakinsa da ke nan gidan ya buɗe ya shiga, wani ƙamshi mai sanyi ya mamaye hancinsa. A saman gado ya zauna tare da cire cover shoe ɗinsa. Ya gaji sosai ya rage kayan jikinsa ya shiga wanka. Bayan ya fito rigar bacci kawai ya saka sannan ya bi lafiyar gado. Tunda ta ga ya fita ta yaye mayafi ta sako, sannan ta miƙa hannunta ta ɗaga filo ta ɗauko ledan naman ta buɗe ƙofa ta fito. Ko ina ta wuce sai ƙare masa kallo take, tsabar kalle-kalle har ta buge da bango. Ko da ta iso falon ta ga TV, ta tafi da sauri ta je ta rungume shi. Har ga Allah bata san shi ba sai da ta gansa a bedroom ɗin Momi mutane na magana a ciki. Socket ta jona, ko da yake bata san meye mahaɗinsa ba. Hannunta ya kai gurin kunna aiko ya kawo ta sannan ya fara aiki. Tsalle ta buga tare da hayewa saman kujera tana tsalle tana murna. Can ta nemi guri a saman kafet ɗin da ya mamaye tsakar ɗakin ta zauna. Tashar Turawa ne wato MBC Action. Sosai ta mayar da hankalinta ga kallo har miyau na zubowa ta gefen bakinta. Duk abin da ta ga an yi ta dinga tashi kenan tana cewa maza kashe shi mugu ne. Daga ƙarshe ta nemi guri ta zauna ta buɗe ledar kazar tana ci. Limshe idanunta ta yi kafin ta ce, ashe ɗazu na yi cin sauri. Gashi kazan nan ta yi daɗi, Allah sarki Habiba mai ƙashin arziki. Wo ni.
Ga wannan abin, ga naman kaza, ga babban gida na 'yan gayu. Ta yi magana tana kwashewa da dariya. Alƙawari ta yi wa kanta sai TV ya yi bacci ita ma za ta yi bacci. Ai ko tun tana zaune a ƙasa ta koma kan tebur ta zauna, da ta gaji ta koma saman firij ɗin da ke can gefe mai rijiya ta zauna, nan ma bai mata ba, ta sauko ta koma saman kujera ta zauna. Har ƙarfe 3 na dare tana kallo. Ita fa ta yi alƙawarin sai sun yi bacci sannan ita ma za ta yi. Can an jima gyangyaɗi ya fara ɗaukar ta, ta ce, "Yasin, ko rintsawa ba zan yi ba har sai kun yi bacci." Aiko ta daɗa waske idanunta har da tashi tsaye tana runguma hannaye. A taƙaice dai nama ya ƙare, ta koma laliban abin da za ta ci saboda bakinta baya gajiya da motsi. Wasu kyawawan kwanukan tangaras masu kyau ta hango an jera su a dining table. Ga wasu kyawawan kofuna masu kyau. Daga bakinsu an musu ado da golden paint. Har kwanukan sosai suka yi mata kyau, masha Allahu. Gurinsu ta isa ta buɗe. Kowanne ta ga babu komi a ciki, ta tsaki tare da dawowa falon. Ta riƙe kwankwaso tana tunanin abin da za ta ci. Ita fa yunwa take ji. Garin buɗe buɗenta Allah ya taimake ta ta buɗe firij, idanunta suka sauka kan drinks. Gashi bata san su ba. Sai da ta ga wani kalan wanda Momi ta ba su ran da suka zo, shi ta ɗauko, wato Nutri Milk. Ta buɗe murfin ta fara sha. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke tare da rufe firij ɗin, sannan ta ce, "Kai, birni duniya ne. Yo ni wallahi idan ma ya daina min magana idan akwai waɗannan kayan daɗin ya ta yi min wulaƙancinsa, kuma ba zan taɓa gaya wa iyayensa ba. Haka kawai su hana ni kayan daɗi, Yasin ba zan yadda ba." Kiran sallah asuba a kunnenta. Tana tsaye ta sha gora huɗu, zara idanu ta yi tare da cewa, "Na shiga uku, shi kenan gari ya waye." Dama a ƙa'idar gidansu idan asuba ta yi sai sun bi ɗaki-ɗaki sun gaishe da mutane. Aiko ta fara kewayawa gida. Kowace ƙofa ta gani sai ta buga sau uku ta ce, "Ku tahi, lokacin sallah yayi." Tana zuwa ƙofar ɗakin Ebi, har yanzu bacci bai sake shi ba, ya jiyo bugun ƙofar ta. Tsaki ya juya ya gyara kwanciyar shi. Ta koma ɗakinta tana tunanin ina za ta yi sallah. Ƙofar falon ta buɗe tare da fitowa compound, ta ga mai ba fulawa ruwa yana ɗan gyara ya yi alola. Ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau. Daman ban yi sallah ba ne. Don Allah ko ka san ban ɗakin gidan nan? Kahi nake ji wallahi ya matse ni, shine nake so in zagaya." Mai ba flowers ruwa ya ce, "A'a wallahi iya namu kawai na sani, amma in mai gidan yana ciki me yasa ba za ki tambaye shi ba?" Ta ce, "Kai dan Allah gaya min dan Allah. Wallahi zan kawo maka wani abu mai sanyi, na rantse da Allah, ka san duk wanda ya yi rantsuwa da Allah ba wasa yake ba. Ka nuna min kashin zai zubo." Tana magana tana tsalle. Mai ba flowers ruwa ce, "Ina gudun matsala gaskiya. Idan kika." Fitowar AB yana sanye da doguwar jallabiya farasol mai hula ya sa mai ba fulawa ruwa ya ƙame ya kasa ci gaba da ba Habiba amsa. Yana zuwa daidai inda Habiba take tsaye ya ce, "Me kika zo yi a nan?" Ta ƙwalalo masa idanu kafin ta ce, "Kahi nake ji." Bai sake cewa da ita komai ba, ya kama hannunta suka wuce ciki. Suna shigowa falo ya ja kunnenta tare da cewa, "Idan na sake ganin tsinkayen ƙafafuwanki a waje sai na karya su." Sannan ya mata nuni da toilet da ke falo ya fice. Tsaya ta yi ƙiƙam tare da dafa ƙirji. A ɗan tsorace ta ce, "Wannan fa ga dukkan alamu mugu ne, bari in kiyaye shi." Da gudu ta faɗa toilet bayan ta buɗe ƙofa sannan ta shiga. Ta lura da inda Momi ta kunna famfon. Haka ya ba ta damar kunnawa ba tare da ta tsaya rawar kai ba. Tsarki ta yi kannan ta yi alola ta fito da gudu ta nufi bedroom ɗinta ta shimfiɗa sallaya ta kabbara sallah, har ta idar bata ji motsinsa ba. Ebi na dawowa daga sallah kai tsaye ya wuce ɗakinsa. Yau fa yana jin sa ba zai iya daurewa bai kusanci mace ba. Gashi ya mugun tsani Sara a rayuwarsa. Abin takaici ma ko guest house ɗinsa baya son zuwa kwata-kwata. Yana zaune ya lula duniyar tunani, wayarsa ta yi ringing, sabuwar namba ce, sam bai san ko waye ba. Ya sa bai ɗaga ba ya tura wayar a gefensa. Sai da wayar ta yi ringing har sau biyar sannan ya ɗaga. "Hello my Abi, na san na maka laifi amma ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Rashin ka a cikin rayuwata wallahi babban matsala ce." Tunda ya gano Sara ce ya katse kiran tare da yin blocking number, yana mayar da numfashi, hannunsa na kan Hajiya Babbarsa, idanunsa a lumshe. Filo ya janyo ya rungumo tare da ci gaba da sauke numfashi. Kawai neman wacce zai samu ya rage zafi yake. Yana jin ba zai iya ƙarashe wunin yau a haka ba. Roƙon Allah yake gari ya waye ya kira Daddy ya je ya magana tafiyarsa honeymoon, tunda ya san tun kafin biki aka gama booking komi. Ƙarfe 9 ya shiga toilet ya yi brush ya yi wanka. Bayan ya fito yana ɗaure da towel da wani a hannunsa yana goge kansa, cikin sauri ya shafa mai ya shirya cikin wata riga t-shirt, white t-shirt da blue jeans mai kyau. Ya sanya agogonsa mai tsada ya fesa turare.
Ya ɗauki abubuwan buƙata ya fito falo, sai ƙamshi yake yi. Idanunsa suka sauka akan gorunan Nutri Milk da aka sha aka zubar a gurin. Kwafa ya tare da ficewa, don yanzu baya cikin natsuwarsa, saboda babban burinsa su ido biyu da Daddy. TV ya kashe, ya nufi compound, ya shiga mota ɗaya daga cikin jerarrun motocin da suke fake a inda aka tanadar. Ikon Allah ne kawai ya kai sa gidan Momi, saboda gudu yake ba na wasa ba. Hon ya danna da ƙarfi, wanda ya sa mai gadin buɗe gate ɗin cikin sauri. Motar AB na shigowa ya durƙusa yana kwasar gaisuwa. Gaɗa kai kawai AB ya wuce ya ajiye motar sai wuce part ɗin Momi da sauri. Da sallama ya shiga bayan ya buɗe ƙofar. Dukkansu suna falo suna kallon hotunan biki. Su kuma mutanen ƙauye suna ciki, su ma zuwa anjima za su je su ga gidan amarya su wuce. Kusa da Daddy ya zauna, in a cool voice ya ce, "Good morning, Daddy." Daddy ya ce, "Morning too, my Abu Basir ya zama babba." Suka yi dariya dukansu. Daddy ya ce, "Abu Basir, wannan sammako haka?" Dan sosa kansa ya ce, "Daddy, wallahi daman na zo ne akan maganar mu." Daddy ya ce, "Wace magana kenan? Ina jin ka." Abi ya ce, "Daddy, tafiyar mu honeymoon mana. Ba na son a ɗauki lokaci ne, Daddy, son samu ne ma gobe ko jibi." Mummy ta saki baki tana kallon Abi tare da cewa, "Ikon Allah, wato dai ka ce ka kamu da soyayya ta Habiba. Masha Allah, gaskiya Daddy, ni ma ina goyon baya wallahi." Mummy ta yi magana tana yi wa Daddy murmushi. Gyaran murya Daddy yi kafin ya ce, "Abu Basir, ni ma na so kiranka a waya. Wallahi abubuwa ne suka yi min yawa, amma ina ganin jibi ne tafiyar ku." Da sauri ya je ya runguma Daddy tare da yi masa kiss a goshi yana cewa, "My daddy, ina alfahari da kai, na gode sosai, Daddy na." Yi magana yana mai jin farin ciki a cikin zuciyarsa. Mommy ta ce, "Ka tsaya ka tafi muku da breakfast saboda komi ya kammala." Sam baya son a samu matsala, don haka ya amsa da to. Ya ci gaba da zama har Mommy ta kawo masa breakfast a wani babban basket. Karɓa ya yi mata godiya. Daddy ya ce ya shiga su gaisa da iyayenta. Bai yi musu ba, ya shiga suka gaisa, sannan suka sanar da shi cewa insha Allahu anjima za su zo. Ya ce Allah ya kawo su.